Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Na yi alkawarin zan maye gurbin mahaifiyarki. Don haka na yi miki alkawari Umar Hashim sai ya taɓa ƙafarki ya ce miki ya tuba saboda irin bala'in da za mu sa shi a ciki. Amma kuma sai dai idan kin yarda da sharaɗi guda uku.
Ki faɗa min, zan yadda kowane iri ne.
Ban taɓa ganin mace mai girman kai da san cewa sai an girmama ta ba irin Hajiya Nafisa ba.
Ai dama ƙarshen alawa ƙasa. Duk ran da kake wulaƙanta mutane domin samun wata dama da kai, to ana nan wata rana Allah zai hukunta ka. Kuma a cikin wannan damar dai da kake ganin ka samu. Kuma yanzu tana ji tana gani, babu yadda za ta iya, Umar Hashim ya fi ƙarfinta.
Amma fa ina tsoron wani abu guda ɗaya.
Me kike jin tsoro?
Irin yadda na ga ta fusata, komai ma za ta iya aikatawa.
Ni ina da yaƙinin cewa ba za ta taɓa cin galaba akan Umar Hashim ba. Saboda duk ranar da aka gwabza tsakanin ƙarya da gaskiya, ƙarya ce take faɗuwa.
Kin gama magana, don kuwa Allah yana tare da mai gaskiya.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai.
Ya zaki min haka? Yanzu duk wannan ranar da aka yi da duk ƙuran nan da take tashi haka ki ƙauna a nan wurin?
Ka adana bayanan ka ranka daɗe. Kawai ka ce ƙafata ta taka shine kawai zan iya motsa daga nan.
Mai so baya duban iza.
To shikenan. Tashi mu je ki shiga mota.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Yanzu da ban kira ki aya bai da yake nan.
Da yiwuwar na samu shekara 1 ko 2 ina kafa a gurin.
Mabuɗin zuciya tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Sharaɗi na farko, daga yau dukkan wata maganar da za ki yi da Matawalle ba da harshenki za ki yi ba, da nawa za ki yi.
Ma'ana sai abin da na gaya miki.
To me yasa hakan?
Saboda gudun kada ki lalata mana dukkan shirinmu. Saboda idan kika bari ya fahimci abin da muke shiryawa, zai mai da mu hagu, bayan kuma yanzu a dama miki.
Na fahimta.
Sharaɗi na biyu, za ki shigo da MD cikin tsarinki.
MD baya tare da ni fa. Ta ya zan shigo da shi cikin wannan tsarin? Bayan a gabanki Umar ya ce a ɗauki MD a kai shi babbar ma'aikata saboda tsananin ƙaunar da ke tsakaninsu. Ta ya zan shigo da shi cikin wannan tsarin?
Akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye.
Kifin mace ce mai isa da matsayi a dangin kyau, babu abin da baki mallaka ba. Idan ba Umar Hashim ba, babu wani namijin da zai iya juya umarninki baya.
To ta yaya zan iya tarar MD na ce masa ya taya ni wannan faɗan?
Ta yadda na tsaya a gabanki na ce ki gaya masa, ke ma hakan za ki tsaya a gabansa ki gaya masa. Cewa yanzu kina buƙatar taimakonsa, zai yadda. Ki yarda da ni, kin ji ko? Sharaɗi na uku, zan gaya miki, amma sai Matawalle ya buƙaci haka.
Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Ki sa wannan a ranki. Idan kuma kina buƙatar ƙudurinki ya cika, dole sai kin bi wannan hanyoyin.
Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
PA kuma? PA menene?
Ranki ya daɗe, ina tafe da saƙo ne daga MD.
MD kuma?
Eh, MD fa.
Ok. Ranki ya daɗe, ga abin taɓa.
Na gode. Barka da fitowa, ranki ya daɗe.
Saƙon menene?
Ranki ya daɗe, har yanzu akwai matsalan barazanar bidiyon da yake hannun Umar Hashim. Wanda ya ɗauka namu Akan shirya masa sharrin sata da muka yi. Hakan ya sa na tuntuɓi MD akan wannan matsala.
Don me yasa zaki tuntuɓe shi bayan kin san cewar MD yana goyuwa da bayansa? Shin hakan ba kamar buɗe wata matsalar ba ce?
Ranki ya daɗe, ba ni ce na tuntuɓe shi a karon farko ba. Shi ne ya fara nuna min nadaman shi akan bin bayan akanta da yake yi. Ya yi min bayani akan cewa kar ki ɗauka duk wani turjiya da Umar yake miki ko da sa hannun shi ne.
To amma kuma yanzu ai ba ma buƙatar wancan bidiyon saboda lokacinsa ya wuce.
To amma ranki ya daɗe, kina ga nan gaba idan ya ji matsa ba zai miki barazana da bidiyon ba? Ko kuma in ya ga zai faɗi ya bayyana shi?
To amma kuma wani tunani ne ya shiga zuciyar MD da har yi wannan nadamar?
Ranki ya daɗe, tunani biyu ne ya shige shi. Na farko, ya san duka wata dama tana hannunki. Sannan na biyu, ya san daman da akawunta ya samu lokaci ne kaɗan.
Kin tabbata MD da gaske yake?
Ranki ya daɗe, ina da yaƙinin haka.
Ki gaya wa MD na karɓi tayinsa kuma ina so mu haɗu da shi.
An gama ranki ya daɗe, zan iya tafiya?
Eh, ki je.
Sharaɗi na biyu, za ki shigo da MD cikin tsarinki.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Ranka ya daɗe, sannu da zuwa.
Yawa, barka ne.
Kuma ina maka barka da Juma'a.
Yawa, dala ki gaya ma Hajiya cewa ga na zo.
Eh, ai ta ce in ka zo a shiga da kai.
To, bismillah.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita in zarzo duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa a kasi da koɗin zuciya.
Wa alaikum salam.
Da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Mata.
Matawalle ya wulƙanta ni akan na bawa Umar Hashim dukkan kyautan da ya masa. Don haka gobe zan kira shi gidan nan ya zo. Kin ga ke kuma wannan cikakkiyar dama kika samu, za ki iya masa wulaƙancin da kika ga dama. Ta hakan ne zai fasa karɓar babban kyautar da aka yi masa. Mu kuma hakan ne zai sa mu shigar da sana a cikin zuciyar Matawalle. Kin fahimta?
Na fahimta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ashe dai ka samu saƙon kira kenan.
Eh, shi yasa na ce ya kamata in zo da wuri karin ɓata lokaci.
Masha Allah. Zauna mana. Za ka fara aiki a babban ma'aikatanmu. Amma na san cewa baka san me matsayina a wannan ma'aikatan ba ko?
Na san matsayinki mana. Matsayin Hajiya Nafisa a ma'aikatar da zan bari shine matsayinki a wannan ma'aikatar sabuwa.
Kana da basira sosai, kuma kai mai sa'a ne. Amma ina so na baka shawara. Duk girman abin da zaka samu a rayuwarka, kada ka bari ka wulaƙanta kanka.
Wa ya dace wa ya samu, wani ba zai kuka ba.
Domin yin haka zai iya zama barazana a rayuwarka.
Na gode, insha Allah zan kiyaye.
Kuma dama makasudin kiranka shine akan alkawarin da Matawalle ya maka. Shine ya ce na kira ka domin na baka.
To alhamdulillah, na gode, godiya nake.
Wannan mukullin mota ne da ya maka alkawari.
To alhamdulillah, na gode, Allah ya saka da alheri. A'a.
Wannan kuma mukullin gida ne? Yanzu zan sa a kai ka domin ka ga gidan ko?
To alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, na gode ƙwarai da gaske. A gaskiya ban san yadda zan yi in gode muku ba, sai dai in ce Allah ya saka muku. In sake?
Ke kuma ruwan me haka kika zuba masa?
Ruwan bayi ne haɗe da ruwan wanka na.
Me yasa za ki masa haka? Ki zuba masa ruwan najasa a jikinsa.
Ai shi kare baya taɓa gane najasa balle kuma ruwa mai tsarki. Har in dai za ka jefe shi da guntun nama, to duk wulaƙanci zai ɗauka.
Na yi maka haka ne domin kasancewar akwai rata tsakanin matsiyacin talaka da masu arziki. Kai kana buƙata a gare mu, gashi har ka zo ka zauna a cikin arzikinmu, mu kuma ba ma buƙata daga gare ka. To yaushe ma muka gani ballantana mu tabbatar.
Ya isa, ki bari haka.
Wai ke menene damuwarki? Ke ce kike kallon wannan a matsayin abin takaici. Amma shi gudun kada ya rasa mukullin mota da na gida, dole kuma zai sa ya haɗiye wannan baƙin cikin. Matsiyaci, ka ɗebi wannan kuɗin ka haɗa da kyautar da aka baka, ka je ka yi wanka da wanki saboda yau Juma'a ce.
Ka yi haƙuri, sun saba wulaƙanta mutum ne idan za su mai kyauta. Su kuma burinsu sun fi so su baka kyauta a wulaƙance kai kuma ka karɓa. Don haka ka yi haƙuri.
Na gode.
Ya kuma ka ajiye kyautar?
Ba na buƙata.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.